Idan sun yarda da aminta da masallacin akwai tsaro wajen, gwamna yana iya cewa kowa ya zo ya tsaya. Amma in kai za ka duba wannan, kafin wanda zai tsaya wajen gwamna, galibi za a sa ko sarki ne kusa da gwamna, ko kuma wani mai sarauta, ko wani mai mukami, ko wani babban attajiri shine zai tsaya kusa da gwamna. Ina fata an gane, ina muku misali ne. Bari ku ji, akwai wani mutum wanda ake kiran shi Abu Lu'lu'il Majasi, saboda Majus yana bautan wuta ne asalinsa, shi ne sa ake kiran shi Majas. Kun gane? Shi lokacin da ya zo yana so ya yi sahu da Sayidina Umar. Sayidina Umar shi ke jan sallah, amma yana so ya yi sahu da Sayidina Umar, ya fara sahu ne a sahun baya. Yana zuwa ya yi sahu, ana sabawa da shi, wato intelligence suna kallon shi cewa ba criminal ba ne. Aka bar shi ya zo sahu na biyu, aka bar shi ya zo sahu na uku, har nan ya zo gashi gashi ga baya, shine a sahun gaba, sahun gaba. Kuma a mu a addinin Musulunci, idan mutum ya zo masallacin Juma'a, idan ya tsaya sahu na farko, za a ba shi ladan wanda ya sadaka, wato kaman wanda ya ɗauki kanshi, ran shi, kanshi ya bayar, to haka za a ba shi ladan kanshi. Yanzu aran nan in za a sai da shi zai kai kuɗi nawa? To kaman kuɗin kan ararama, to in ya zo sahu haka ladan da za a ba shi kuɗin. Wanda ya zo sahu na biyu za a ba shi ladan, wato kaman ka ɗauki katon raƙumi ƙosashe, ka sai da raƙumin kuɗin dumbul, ka zo ka bayar, ka ce ga kuɗin nan a raba ma mutane a asibiti, ko a ba ma mutane a mutane gynecology, ko a ba ma mutane pharmacology, ko a ba ma mutane waɗanda midwifery, a ba su su yi amfani, ungozoma wanda za a yi amfani da shi, mata wanda za su zo aihuwa suna bleeding na jini domin a ƙara jini. Kun gane? Sai ka ɗauki wannan kuɗin ka bayar. Kamar haka ne ba za a ce to ka ba da wannan kuɗin. Sahu na biyu. Sahu na uku, wanda ya zo a sahu na uku, farko sai next, sai sahu na uku, wanda ya zo kamar ka ɗauko nage shanu irin Chicago Bull, wannan irin shanu, katon shanu ɗin nan, kun gane, yar waje mai tambari, za ka gan shi baki da fari ko kuma fari da ja. To irin wannan katon shanu, kamar ka ɗauko shanun nan ka sai da shi yanzu lokacin Disamba, lokacin Kirsimeti misali, Disamba, ai kaga ana sayan shanu da tsada, ko lokacin layya ana sayan shanu da tsada, ko ba ka ba ne mu a Najeriya, ko ba ka ba? Ko lokacin bukin sallah karama ko babba, ka ɗauki shanun nan ka je ka sai da shi. Idan ka je ka sai da wannan shanun, zai yi kuɗi da yawa ko ba zai yi kuɗi ba?
Zai yi kuɗi da yawa.
To kaman ka ɗauki wannan kuɗin, in ka zo sahu na uku, sahun kuɗin ka ce to gashi na bayar a raba mu musulmai. Wani musulmin kuɗin haya, wani musulmin idonsa zai je a gyara masa ido, wani musulmin basir ya dame shi, za a je a mishi aiki a asibiti, wani kafan shi ya dame shi, zai je a duba mishi kafa, wani kunnensa yake ciwo, an caje shi kuɗin asibiti bai da shi, wani haƙori. Wannan shine abin da za ka yi a sahu na uku.
Na'am.
Wanda ya zo sahu na huɗu har sahu na biyar, har sahu wanda zai ba da kaza, har wanda zai ba da koyi. Idan ka zo sahu na ƙarshe, mala'iku sun rufe file file. Saboda haka in ka zo dai, kai dai ka zo masallacin Juma'a, kin zo masallacin Juma'a, amma baki zo a sahu na farko ba, sa'a na farko. To malamai sai suka ce ba sahu ake magana ba, ana maganan sa'a na farko ne.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
To abin da nake nufi, na fasara muku shi da sahu din sa'a. Lalle in ka zo da wuri a masallacin Juma'a, ai ka zo ne a sahun farko.
Na'am.
Sai dai in an zo za ta da sahu, Allahu akbar, Allahu akbar, to wannan ana dan mammatsawa, ana shift. Zaka iya kana sahun baya, zaka dan matso gaba, ko baka ba ne? To sai suka ce wanda ya zo a sa'an farko ne ake magana, sai sa'a ta biyu, sai sa'a ta uku, sai sa'a ta huɗu, sa'a ta biyar, har zuwa ƙarshe. Ina fata an gane.
Na'am.
To koma wanne ne dai, wanda ya zo masallaci da wuri ba ƙaramin mutum ba ne a wajen Allah. Wanda ya zo sahu na biyu, to sai wannan mutumin ya lallaba, ya lallaba, ya zo sahu na ƙarshe. Sai dina Umar ya zo yana sallah asuba, a sallar asuba ne ya zo yana lallabawa. Sai dina Umar kawai ya ɗauko wukan, ya saka poison, an kashe maciji, an shafa guba a jiki, an kashe kwaɗi, an shafa guba a jiki, an kashe duk wani dabba mai guba, kunama, scorpion, an kashe, an shafa guba a jiki, duk wani dabba mai mugun dafi an shafa a jikin wannan wuka ɗin.
Yana zuwa kawai Sayyidina Umar kawai ya an daidaita sahu, an gyara, ya juya ya kalli kowa ya tsatsaya daidai har da shi. Sayyidina Umar ya juya kawai sai zaro wukan nan ya ɓoye, dama yana cikin mayafi, kawai sai zaro wukan nan, yana zarowa kawai sai je burma masa a ciki, daidai wajen gefen inda wajen kusa da koda yake, daidai wajen sai ya caka masa wukan, ya zare ya sake caka masa. Security suka kama shi, yana yin tsalle ya sake soka ma security, ya sake wani ma suka sake wani suka sake kama shi mutane, ya sake soka ma wani, shi ma mutumin ya mutu. Sanda ya kashe mutum wajen kusan tara ko takwas